To wani hadisi ya zo kasa sai ce banda kwano ɗaya, banda ma buhu ɗaya, banda ma buhu huɗu. Laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa, abinda bai kai buhu 5 ba babu sadaka. Buhu 5 irin na wancan muski wanda zai kusan buhu 6.5 a wannan buhunan. An gane ko? Kuga wannan hadisin ya taksisin wancan taksisi ne wannan mutasili ko munfasil? Ya kai zama munfasil nasin ko ne daban ko? To wani irin taksisi ne, bil hissi ne aw bil aqli aw bil shar'i ne ko? To a cikin bil shar'i wani nau'i? Taksisin sunna.
Sunna bi sunna.
Allah ya sa yana shiga.
Amin.
Sai malai ya ce wa lam ajid misalan li takhsis sunna bil ijma, ban samu inda ijma ya takhsis sunna ba. Allah ya ji kan malam. To shi ne za mu ina mu wanda malam shi akwai yalwa da wadata da natsuwa da ilimin da kayan karatun. Mu kuma nan fa malam na riƙe da kuɗin sayi wani tago na 100,000, kana ta gero da dawa a gani. Amma kun ba wannan mushkilatul bahas ne, zaka ce malam ya ce shi bai samu ba, mu wurin mu nemo shi, sai ka shiga halwa. Wa misal takhsis sunna bil qiyas, ga kuma inda qiyas ta takhsis sunna ya takhsis sunna, qawlu sallallahu alaihi wasallam: al bikru bil bikri jaldu mi'a. Saurayi idan ya zina da saurayi bulala 100, wa tagribu ami, da kuma dauri shekara 1. Khussa bi qiyas al abd ala al amati fi tansif al azab. In ba kuma ce wata an kiyasin bawa akan baiwa wajen masa rabin bulala, wal iktisar ala 50 jalda, shi ma al mashhur to kenan al bikr bil bikr jalda, kun al bikr bil bikr, kun amun ne wannan alif da lam din istigraqi al istigraqiyya. To da haka habbawa ma shi, amma kiyasi ya cire bawa daga wannan taksisin. Na ga an fara gajiya, an fara kai ya da wuri da yi ta yi sauran ma magariba da wajen rabi ba ne. Ita fa daura ta mazaje ne, ta masu juriya ne ba jure zama. Kana ya za mu ce wannan ya gaza, ya gaji, ba ga masu ya ji ata na karatu. Amma su mata masu girki kuma masu uzuri su tafi wanda suke nesa. Mun kuma dama mun sai dare ya yi dare, sai da fatar kura. To yanzu ne kuke gani, a je a huta ne a haɗa sallar magariba sannan a dawo, ko a ɗan ƙara mutlaq ɗin nan an dawo sai a tashi al-mujmal wal mubayyan? Eh, shafi ɗaya ne kawai tun mi na biyu. Eh, bari mu ƙara shafi ɗaya sai mu je a yi sallah. Za mu ga mazaje, za mu ga wanda za su gudu suna kallon kowa. Al-mutlaq wal muqayyad za ku ga kama da amun shi ma. Ta'riful mutlaq: al-mutlaq lughatan didd al-muqayyad, kishiyan wanda aka yi masasari, aka takura shi. Waslan ma dalla ala al-haqiqa bila qaidi, abin da ya nuni akan haqiqan abu ba qaidi. Ka kauli ta'ala: wa tahriru raqabatin, raqabatin din an itlaqi min qabl an yatamasa. Fa kharaja bi qawlina ma dalla ala al-haqiqa al-am li'annahu yadullu ala al-umumi la ala mutlaq al-haqiqa faqat. Ba haqiqanin abu yake nuni ba, umumi yake nuni. Da haka amun ba daban, mutlaq daban. Wa kharaja bi qawlina bila qaid al-muqayyad ya bi ciki. Ta'rif al-muqayyad: al-muqayyad lughatan ma ju'ila fihi qaid min ba'irin wa nahwi.
Sai an cire ki za ta shiga. Sai an cire.
Min ba'irin wa nahwi. To kalmar qaid a lugha shine ma ju'ila fi qaid, abin da aka sa mata baibayi, min ba'irin raƙumi ne ko wani tabaibayi, shine qaidi. Waslan ma dalla al haqiqa bi qaidi, abin da ya nuna kan haqiqan abu amma an mai qaidi. Ka ce fa tahriru raqabati, sai ka ce mu'minati. To wannan raqaba din mu'mina ne muqayyada da cewa sai mu'mina. Galibi mutlaqan fi samun sa amene a nakira yake zuwa. Fakaraja bi qawlina qaidin al-mutlaq bai shiga cikin ta'arifi ba. Al-amal bil mutlaq, hukuncin aiki da mutlaq. Yajibu al-amal bil mutlaq ala itlaqi illa bi dalilin yadullu ala taqyidi, sai an samu dalilin da ya cire shi.
لأن العمل بنصوص الكتاب والسنة واجب على ما تقتضيه دلالته. Wanda ita ce ƙa'ida, wajibi ne aiki da nususun littafi da sunna, Qur'ani da sunna, a bisa abin da dilalan ke hukuntawa, ke bayuwa zuwa gare su, hatta ya kuma dalilin ala khilaf zalika, sai an samu dalili. Wa idza warada nassun mutlaqun wa nassun muqayyad, idan an samu nassi mutlaqi ya zo, wai da ba jina sai na sa nasu kana a san da kawai bari mu canza speaker. Wa idza warada nassun mutlaqun, idan nassi mutlaq ya zo, wa nassun muqayyad, sai kuma nassi mai sasari ya zo, wajaba taqyidul mutlaq bi, to wajibi ne shi ma wancan mutlaq din a kayyade shi, in kana al-hukm wahid, in hukuncin su ɗaya ne, wa illa in ba hukuncin su ɗaya ba, amila bi kulli wahidin ala ma warada alayhi min itlaqin aw taqyid, ko ne sai aiki da yadda ya zo, mutlaqi mutlaqi, muqayyad muqayyad. Lahu misali, misali ma kana hukum fihi ma wahidan, misali abin hukuncin ɗaya ne, qawluhu ta'ala fi kafaratu bihar fa tahrir raqabatin min qabl an yatamassa. Kun ga wanda ya zahari da matarsa, me hukuncin sa kafin ya koma? Yan tabawa. Kun ga hukuncin shine yan tabawa. Wa qawlu fi kafaratu qatl, a wajen kafaran kisa kuma sai aka ce fa tahrir raqabatin mu'minatin. To a wajen na kisa hukunci shi ma menene? Kun ga iri ɗaya ne, amma a na kisa sai ya zama muƙayyad cewa sai mumina. A can kuma aka laƙi ba ce sai mumina ba, sai a ce to nan fi hamlul mutlaq alal muqayyad. A ce idan ka zo fasara fa tahrir raqabatin min qabli an tamasa, sai a ce fi hamlul mutlaq, nan wannan mutlaqi da aka yi ba kaidi za a fasara shi akan muqayyad din can na tahrir raqabatin mu'mina, shi ta ba sai mene? Sai mumina. Amma wannan akwai saɓani, wasu ce ai hukunci ɗaya ne, amma sababin ɗaya ne. Shi wancan me yayi? Zihari ya matarsa, shi kuma wannan mene? Kisa. Suka ce kowanne zai tsaya matsayinsa, shi mai kisa ya je sai mumina zai nemo. Kun ga duk na kai kaidi an takura ko? Shi kuma wanda ya zihari ya je kowace iri ne. Amma idan ka ji malamai sun ce hamlul mutlaq al muqayyad, wa inda aka laki ka fasara shi da fasaran muqayyad. Da Allah gashi idan ka fita ga wata ₦1,000 ka ba ɗalibin Islamic studies, shekaran jiya muka haka da kai ɗalibin Islamic studies, yau kuma da na zo san cika ga wata ₦1,000 ka ba wani ɗalibi, sai ka ce to wancan fasarar an gane ku shine hamlul mutlaq alal muqayyad. Sai suka ce alhukum wahid, kun ganin hukunci ɗaya ne, huwa tahrir raqaba, fa yajibu taqyid al-mutlaq fi kafarat al-zihari bil muqayyad, shi ma kafaran zihari sai a ce a kayyade shi fi da abin da ke cikin kafaratul qatl, wa yashtaratu al-iman fi raqaba fi kulli minhum, sai a ce kowanne da na zihari din da na kisa kowace sai ta zama mene? Wannan bawa ya zama mumini, ina da imani. Wa misali ma laysa hukumu fi ma wahidan, misalin kuma wanda hukuncin ba ɗaya ba ne, qawlu ta'ala wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma, barawo da barauniya a yanke hannunsu. Kun ga hannu aka ce ko nan an yi itlaki ko an gairin hannu? Ai daga nan ma zuwa nan hannu ne, daga nan zuwa ma nan gwiwa hannu ne, daga nan zuwa ma nan duk hannu ne. To ina za a yanke? Sai ka ce qawlu ta'ala fi ayatul wudu, a wajen alwala kuma sai Allah ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq. A wajen alwala sai aka yanke mene? Aka ce wankewa zuwa gwiwa hannu. Da Allah hukunci iri ɗaya ne? Shi na sata yankewa ne, shi kuma na alwala menene? To ba za a ce za a yi hamlul mutlaq al muqayyad ba, a ce to wasariq wasariqatu can aka ce a yanke hannu, sai a ce to zuwa nan kamar yadda ake wanke alwala. Ai hukuncin ba iri ɗaya ba ne, kuma sannan sababin ba iri ɗaya ba ne. Wannan shi sallah zai yi, wancan kuma sata yi. Kun gane ko? To ba hamlul mutlaq al muqayyad din gurin. Wal hukm mukhtalifun, hukuncin mabambanta ne. Fa fil ula qat'un, a hukuncin farko yankewa, fi thaniya ghasl, na uku kuma wankewa ne. Wala taqyid ula bil thaniya, nan babu taqyidi, bal tabqa ala itlaqi, nan za a bar shi ala itlaqi wa yakun qat'u min al ku'i, amma za a yanke daga ku'u ne, mufassil kaffi, mafsal kaffi, maraba tafin hannu nan, shi kuma wannan na sunna ne ta zo ta faɗi. Wal ghusl ila al marafiq, shi kuma wanke hannu zuwa gwiwar.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Yanzu kun ga sai mun dawo sai mu ƙara. Ko ya gani hasken yana isa ko a garo ko ba mazajin sai gobe sai da magariba za a dawo. Wa ya ce ka shigo? Ɗauke kawo yaro. To sai mun yi sallah sai a dawo. Wasu ba na kallon mu da suka sha ko da ke zuba ci akwai.